Labaran za a ji cewa kotu ta tsare wani ɗan wasan barkwanci a Kano. Waɗanda rikici ya raba da gidajensu a can jihar Benue sun koka kan rashin abinci da kuma mummunan yanayin rayuwa. Gwamnatin tarayya ta kammala gabatar da bayanai a shari'a Nnamdi Kanu, yayin da lauyoyinsa za su gabatar watsi da ƙarar. A ƙetare kuwa, shugaba Trump zai yanke hukunci kan shigarwa Isra'ila yaƙin da take da Iran cikin mako 2 masu zuwa. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Zulhijja shekara 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa 20 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya karɓi rahoton kwamitin bincike na musamman kan gobarar ta tashi a kasuwar waya ta Farm Center da ke Kano. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labarai na gwamna Abba Kabir, wato Sanusi Bature da Bakin Toba, ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta ce rahoton ya samu gabatarwa daga kwamishinan harkokin ayyuka na musamman Honorable Nasiru Salagaro tare da sauran mambobin kwamitin a ofishin gwamnan. Haka kuma sanarwar ta kara da cewa wannan ya yaba da ƙoƙarin kwamitin, musamman ma wajen kammala aikin cikin wa'adin mako guda da kuma ingancin rahoton da suka gabatar.
A nan kuwa, kotun majistiri da ke zamanta a yankin Nomansland a Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan ta bayar da umarnin tsare wani mai suna Umar Hashim Fage, wanda aka fi sani da Tsilange, har zuwa ranar 3 ga watan gobe na 2025. Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ce ta gurfanar da Tsilange a gaban kotun bayan kama shi bisa zargin sanya kayan mata da kuma yin wanka a tsakiyar titi yayin ɗaukar wani bidiyon barkwanci. A wata sanarwa daga mai magana da yawun hukumar Abdullahi Sani Suleiman, an bayyana cewar bidiyon da ake ɗauka yana ɗauke da abubuwan da suka saba wa ɗabi'ar al'umma da kuma koyar addinin Musulunci. Shugaban hukumar daita ta ce fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, ya sake jaddada cewar za su ci gaba da bibiyar dukkanin wani abu da zai iya gurɓata tunanin matasa a cikin mummunan hanya, musamman ma ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta da ake fakewa da nishaɗantarwa.
Wata 'yar takaddama ta kankanin lokaci ta faru a ranar Alhamis a jihar Kaduna, lokacin da wani mutum ya karya tsarin tsaro a yayin da shugaban kasa Bola Tinubu ke jawabi a wani taron kaddamar da ayyuka. Shugaba Tinubu ya kai ziyara jihar domin kaddamar da wasu muhimman ayyuka da gwamnatin gwamna Uba Sani ta kammala, ciki har da asibiti na musamman mai gadaje 300 da kuma fitar da sabbin bas-bas guda 100 masu amfani da iskar gas da CNG. Al'amarin ya faru ne a lokacin da shugaban ke tsaka da jawabi, inda mutumin ya nufi dandalin ba tare da izini ba. A cikin nutsuwa shugaba Tinubu ya ce ku bar shi, sannan ya ci gaba da jawabi ba tare da barin lamarin ya karya taron ba.
Ita kuwa gwamnatin tarayya ta rufe gabatar da bayananta a shari'ar da ake yi wa Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar nan da ke fafutukar kafa a ƙasar Biafra wato IPOB, a lokacin da aka gudanar da zaman shari'ar a jiya, a bisa zarge-zargen da ake masa na ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa. Babban lauyan gwamnatin tarayya da Adebiyoga Awomo Losan ya sanar da kammala gabatar da bayanan nasa da kuma shaidu guda biyar bayan da suka amsa tambayoyi daga lauyan Kanu mai suna Oyechi Epiazo San a gaban mai shari'a John Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Lauyan Kanu dai a Gabi San shi ma ya gabatar da shaida a kotun cewa za su gabatar da bukatun watsi da wannan kara, sannan yana mai bayyana cewar gwamnatin tarayya ba za ta gabatar da wata hujja ba da za ta sa kotun ta ci gaba da wannan shari'a. Shi mai shari'a Omotosho dai ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa 18 ga watan gobe na 2025 domin gabatar da ƙarin takardun hujjoji akan wannan buƙata.
Babbar kotun Abuja ta baiwa Sanata Natasha Akpoti beli da sharaɗin naira miliyan 50 bayan gurfanar da ita a ranar Alhamis.
Bisa tuhumar ɓata suna. Sanatar mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta musanta tuhumar da gwamnatin tarayya ta yi mata a da ke kunshe da tuhuma uku, ciki har da zargin ɓata sunan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Mai shari'a Chizoba Oji ta sanya sharaɗin beli wanda ya haɗa da bayar da wanda zai tsaya mata, wanda ke da filin mallaka a Abuja kuma ɗan ƙasa nagari. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 23 ga watan Satumba na 2025 don mu fara shari'ar.
A nan kuwa an dawo an gano gawawakin ƙarin mutane guda biyu da ambaliyar ruwa ta sanadin mutuwarsu a garin Makwa, kwatar ƙaramar hukumar ta Makwa da ke jihar Neja, bayan ambaliyar ruwa da ta faru a ranar 29 ga watan Mayu da ya gabata. Darakta janar na hukumar kula da ibtilawoyi a jihar ta Neja da kuma wato tabbatar da ganin an kai agajin gaggawa mai suna Abdullahi Baba Ara shi ya tabbatarwa manema labarai cewar an gano gawakin ne a jiya Alhamis. A cewar Ara dai, an gano gawakin ne a ƙasan wata gada da ruwa yake wucewa bayan ruwan sama mai ƙarfin gaske da aka fuskanta a ranar Laraba ya wanke yashi wanda ya rufe gawawwakin. Gwamnan jihar Neja dai ƙarƙashin wato gwamnatin jihar Neja dai ta bayyana cewar fiye da mutane 700 na ci gaba da ake ci gaba da nema wanda suka yi batan dabo, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutane 207 a sakamakon wannan ibtila'i.
'Yan gudun hijira daga al'ummar Yalwata da ke karamar hukumar Guma a jihar Benue sun gudanar da zanga-zanga jiya saboda halin rayuwa mai tsanani a sansanin da gwamnatin jihar ta tanada. An kwashe su zuwa kasuwar ƙasa da ƙasa ta Makurdi bayan hare-haren da ake zargi 'yan bindiga suka kai a ƙauyen, inda mutane da dama suka mutu kuma gidaje suka ƙone. Shugaba Bola Tinubu da wasu gwamnonin yankin Arewa ta Tsakiya sun ziyarci jihar Benue a ranar Laraba domin ganawa da wasu masu ruwa da tsaki kan yadda za a kawo ƙarshen rikici a jihar. Shugaban ƙasa ya kuma kai ziyara asibiti domin duba waɗanda suka jikkata a harin.
A nan kuwa shalkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewar an yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 6,260 tare da kama mutane 14,138 da ake zargi da aikata laifuka cikin shekaru 2 da suka gabata da sojoji suka gudanar da ayyukansu a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan. Mataimakin daraktan gudanarwa da harkokin yaɗa labarai na tsaro, Brigadier Janar Ibrahim Abu, shine ya bayyana hakan yayin gabatar da rahoton ayyukan rundunar tsaron a wani taro da aka gudanar na shugabannin kafofin yada labarai a birnin tarayya Abuja. Taron ya gudana ne domin nuna irin nasarorin da aka samu cikin shekaru 2 na shugabancin babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, da sauran manyan hafsoshin ƙasar nan. Abu wato Mawashi ya bayyana cewar dakarun sojin sun kuma ceto mutane 5,365 da aka yi garkuwa da su tare da kwato manyan makamai, har ciki har da sashen bindiga a sassa daban-daban da aka gudanar da ayyukan dakarun.
A nan kuma jam'iyyun PDP da APC a jihar Filato sun shiga muhawara bayan kama tsaffin 'yan majalisa 15, ciki har da tsohon shugaban majalisar dokoki Moses Thomas Sule da hukumar EFCC ta yi. EFCC dai ta kama su a ranar 17 ga watan Yunin 2025 bisa zargin wanke kuɗi da cin zarafin ofis. Su dai suna aiki a matsayin jami'an hulɗa da gwamna Caleb Mutfwang a mazaɓinsu. A cikin wata sanarwa da PDP ta fitar ta baki mai magana da yawunta a jihar Jonathan Amande, jam'iyyar ta yi Allah wadai da kamun, tana zargin cewa APC ce ke da hannu a ciki domin amfanin siyasa. Sai dai shugaban APC na jihar Rufus Bature ya musanta hakan, yana mai cewa zargin PDP baya da tushe balle makama.
Karfe 6:10 a garin Zakirai da ke karamar hukumar Gabasawa ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ana shan labaran barka da asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Oyoyo mara balale da dawowa gida zakaran gwamnonin Najeriya, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, Amirul Hajjin bana. Shugaban karamar hukumar Makoda Honorable Awwalu Isa Jibga Karansi da mai girma kwamishinan ilimi na jihar Kano Alhaji Ali Haruna Makoda suna yi maka maraba da dawowa gida. Ilahu maji roƙon bayi ya karɓa addu'o'in da ya gabatar ya kuma saka masa da mafificin alkhairi bisa jagorancin da ya yi wa alhazan jihar Kano. Alhazan jihar suka fita daban cikin alhazai a Bana ta sa al'ummar jihar Kano suka yi fitar farin dango domin yi maka tarbar ban girma. Wannan saƙon barka da dawowa ne ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf daga shugaban matasan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Makoda, Honorable Aha Isa Jikka.
To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula daga ko'ina ake a faɗin duniya domin shan labaran da ma sauran shirye-shirye na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda fadar White House ta bayyana cewa nan da mako 2 shugaba Donald Trump zai yanke hukunci akan ko zai shigar wa Isra'ila yaƙin da take yi da Iran ko kuma akasin hakan. A wata sanarwa da sakatariyar yada labarai ta fadar White House ta Amurka ta karanto, shugaban ya bayyana cewar akwai yiwuwar a zauna akan teburin tattaunawa. Kafin dai wannan sanarwa da aka fitar, mataimakin ministan harkokin waje na ƙasar Iran Said Kitab ya faɗa wa kafar yada labarai ta BBC cewar ba su da matsala akan tattaunawar diflomasiya idan har aka daina jefa musu bama-bamai. Ya kuma bayyana cewa duk da Iran dai a shirye take ta shiga tattaunawar diflomasiya, amma babu batun ragawa Isra'ila. Kuma ya bayyana cewa rahotanni sun bayyana cewa ilahirin yankin zai shiga cikin wato ibtila'i muddin da Amurka ta yi ƙoƙarin shiga wannan yaƙi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin jihar Legas ta rufe mayankar dabbobi ta Okoba saboda rashin tsafta da rashin kyakkyawan tsarin sarrafa shara da kuma rashin kulawa da tsaftar naman dabbobi. Wannan umarnin ya fito ne daga kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Legas Tokunbo Wahab bayan wata ziyara tare da manema labarai zuwa mayankar dabbobi da ke Okoba a Agege. Wahab ya bayyana cewa ma'aikatar ta samu korafi daga ma'aikatar noma ta jihar Legas kan laifuffukan muhalli da na lafiya da ake aikatawa a gidan yanka dabbobin. Ya zargi masu gudanar da mayankar dabbobin ta Okoba da zubar da sharar dabbobi cikin magudanar ruwa na jama'a.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tauraron dan wasan Inter Miami Lionel Messi ya jefa ƙwallo a bugun tazara da ta baiwa kungiyarsa damar doke FC Porto da a wasan rukunin A na gasar cin kofin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya da aka buga a ranar Alhamis. Tsohon dan wasan Argentina wanda ya buga cikakken minti 90 na wasan ya kasance barazana ga abokan karawar a duk lokacin da ya samu ƙwallo a kafarsa. Wannan nasara ta sanya Inter Miami ta hau matsayi na biyu a rukunin A da maki 4, yayin da FC Porto ke matsayi na uku da maki guda ɗaya. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kuma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar kotu ta tsare wani mai wasan barkwanci a jihar Kano. Waɗanda rikici ya raba da gidajensu a jihar Benue sun koka kan rashin abinci da mummunan yanayin rayuwa a sansanin da gwamnati ta samar musu. Gwamnatin tarayya ta kammala gabatar da bayanai a shari'ar Nnamdi Kanu yayin da lauyoyinsa za su gabatar da buƙatar watsi da ƙarar. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump zai yanke hukunci kan shigarwa Isra'ila yaƙin da take yi da Iran cikin makonni 2.
Hanya mai haɗin zumuntar dole, hanya mai haɗin zumuntar dole, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.